A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun duba fa'idoji da ƙalubalen sabuwar dokar bayar da bashin kuɗin karatu da gwamnatin Najeriya ta ɓullo da ita. Sannan ko yaya ƙarin kuɗin da wasu jami'o'in Najeriya suka yi zai shafi karatun ɗalibai a ƙasar? Mun tattauna da wasu ɗalibai akan wannan. Za kuma ku ga yadda basirar AI irin su ChatGPT suka fara barazana ga wasu marubuta a ƙasar Kenya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin na wannan makon zai yi nazari ne akan sabuwar dokar bayar da bashin kuɗin makaranta ga ɗaliban manyan makarantun Najeriya da gwamnatin ƙasar ta ɓullo da ita. A ranar Litinin 12 ga watan Yuni ne Shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu akan dokar haɓaka damar ɗalibai ta yin karatun ilimi mai zurfi, a inda za a riƙa ba ɗaliban bashi marar ruwa. Ɗaliban za su biya kuɗin ne cikin shekaru 2 bayan sun kammala karatu da yi wa ƙasa hidima NYSC. Manufar dokar a cewar gwamnati ita ce rufe giɓin kuɗi da ake samu a ɓangaren ilimi na manyan makarantun Najeriya. Shugaba Tinubu ya ce a ƙarƙashin dokar, 'yan Najeriya masu son shiga manyan makarantu za su iya biyan kuɗin da makarantu za su buƙaci a biya a nan gaba. Sai dai wasu masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi sun nuna damuwa kan ɗorewar wannan shiri. Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASUU ta soki shirin a matsayin wani yunƙuri na gwamnati na tsame hannunta daga samar da kuɗaɗen tafiyar da jami'o'in gwamnati. Domin tattauna wannan lamari, mun gayyato Malam Tijjani Muƙaddas, wani mai koyarwa a Najeriya wanda yanzu haka yake jihar Kansas ta nan Amurka, inda yake halartar wani shirin ƙaro ilimi na Humphrey Fellowship. Malam Tijjani, barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai, Zara.
To, a matsayinka na mai koyarwa a Najeriya, yaya kake ganin wannan doka ta ba ɗalibai bashin karatu?
Gaskiya ne, a wannan doka lokacin da na ji ta gaskiya na yi farin ciki domin abu ne mai kyau. Dama a baya akwai irin wannan shirin a Najeriya tun lokacin mulkin sojoji, amma abin ya zo ya lalace. To lokacin da na ji, abin da ya tada min hankali yadda na gani akwai wasu ƙa'idodi ko sharaɗai wanda ɗalibi kafin ya sami shi wannan bashin kuɗi sai ya cika wannan sharaɗi. Na farko aka ce sai ya kasance iyayenka ba sa samun kuɗi wanda yawansa ya kai 500,000 a wata, amin a shekara. Sannan kuma ya kasance sai ka kawo wanda zai maka garanto, wanda ya kasance shi lauya ne wanda ya shekara 10 yana aiki, ko ya kasance ma'aikacin gwamnati ne wanda yake mataki na 12. Sai na ga wannan abu gaskiya ya yi tsauri da yawa. Domin idan kika duba ita wannan dokan, an yi ta ne saboda tallafa wa su yara da ba su da ƙarfi wajen biyan kuɗin makaranta, wanda daga yawansu daga karkara suke ƙauyuka. Da haka a Najeriya za ka samu ma ƙauyen da babu lauya, kuma babu ma'aikacin gwamnatin da level ɗinsa ya kai na 12. Kin ga kenan a nan abin da ake nufi kenan mutumin da ya fito daga karkara gabaki ɗaya ba zai samu irin wannan tallafin ba na wannan kuɗi. Sannan na biyu aka ce kuma zai kasance ya fara biyan wannan kuɗin lokacin da ya gama bautar ƙasa da shekara 2. Abin da na duba na gani shine ai yanzu a Najeriya akwai yaran ma da sun gama karatunsu na jami'a sun shekara 10 ba aiki. Suna zaman banza. To ta yaya za a ce kuma kana gama NYSC za ka fara biyan wannan kuɗi? Kin ga wannan abu ne da zai zamanto akwai wahala. Sannan dokar ta ci gaba da cewa duk wanda bai biya wannan kuɗin ba a wannan lokacin, to za a kai shi kotu, kotu za ta ɗaure shi. Za a kai shi prison ya je ya yi shekara 2. To abin da duba nan shine ai dama gidan kasan ma na Najeriya duka sun cika, ana so kuma a ƙara cika su ne da ɗaliban Najeriya, tunda ba lallai ne su iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba. To gaskiya wannan abu ne mai kyau, amma yadda suka yi tsarin gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Kamar yadda na duba misali a nan Amurka, ba irin wannan tsarin suke da shi ba. Shugaban ƙasar Amerika wanda ya tafi, Barack Obama, yake cewa ya gama biyan kuɗin makaranta, bashi na makaranta da yi na karatu da shi da matarsa.
Bayan dab da a zaɓe shi ya zama sanata na Amerika, bayan wajen shekara 20 kenan. To amma mu me yasa za a ce wai a Najeriya za ka fara biyan wannan kuɗin ne daga shekara 2 da gama NYSC ɗinka? Abu ne gaskiya mai wahala. Sannan abin da na duba, ai ɗalibin Najeriya ya fi ƙarfin a bashi bashi, sai dai a bashi kyauta. Ƙasashe nawa ne a Afirka da mun fi su arziki ɗalibanmu suke guduwa wannan ƙasashen su yi karatu, kamar irin su Misira, irin su Sudan da South Africa? Suna nan suna karatu kuma ana ba su scholarship, amma mu a ƙasar mu ba za a iya ba mu scholarship ba. A nan Kansas na haɗu da wata yarinya, ta ce min ita daga Uganda ta zo. In ce ya kike biyan kuɗin makaranta? Ta ce eh, tana biyan kuɗin makaranta a na University of Kansas, tana karatunta ne na PhD. To amma kuma an ba ta aji tana koyarwa na ɗaliban digiri na farko. Da haka department take koyarwa suna biyan ta albashi. Kuɗin albashin nan kuma take ɗauka take zuwa take biyan kuɗin makaranta da shi, ta biya kuɗin abinci, ta biya kuɗin gun kwana da shi. Mu me yasa ba za a zo mana da tsari irin wannan na Amurka ba, wanda ɗalibi zai yi aiki a cikin makaranta? Ni na hudda na a University of Abuja, har na gama coursework ɗina a University of Abuja ba taɓa bani aji na koyar ba, wanda ya kamata a ce ina yin karatun PhD ɗin nan kuma ana bani aji ina koyarwa na yan digiri na farko ko kuma na yan digiri na biyu, ko a tura ni College of Education a ce na je na koyar.
To me za ka ce game da sharuɗan da aka gindaya na cancantar ba samun bashin?
A biya ni. To Gaskiya wannan sharaɗin sun yi tsauri. Kuma wannan sharaɗin za su sa da yawa daga cikin yara ma ba za su samu wannan tallafi na kuɗi, amin wannan bashi na kuɗi ba. Sabida gaskiya abin ya yi tsauri. Akwai a cikin dokar take cewa idan mahaifinka ma ya taɓa aikata laifi, misali na ƙwaya an kama shi ko makamancin haka, ba za a baka wannan. Laifin mahaifinka laifinka ne? Wataƙila kai ka fi mahaifinka ma amfani a cikin al'ummar. Amma kuma a ce idan mahaifinka ya taɓa laifi kai ba za a baka wai kuɗi ba? Kai ba ɗan ƙasar ba ne ba? To ni dai gaskiya ina gani wannan dokar ta yi tsauri kuma ba haka ya kamata a yi ta ba. Ya kamata su yi ta yadda duk wani ɗalibi zai samu wannan kuɗin, kuma a zamanto biyan kuɗin ba wai yanzu ba, ba lokacin yanzu ba. Na biya ce daga shekara 10 zuwa shekara 20. Wani lokacin ma sai ka gani wataƙila iyalanka ne za su biya wannan kuɗin bayan ka mutu. Amma a ce za a baka bashi kuma ka biya daga cikin shekara 2, gaskiya wannan abin ya yi tsauri da yawa. A nawa ra'ayin.
To Malam Tijjani Muƙaddas, za mu sake dawowa gare ka.
Na'am.
To a Najeriya dai karatu a jami'o'in gwamnatin tarayya kyauta ne ake cewa. Sai dai rashin isasshen kuɗin gudanar da jami'o'in daga gwamnati ya tilasta musu neman ɗalibai su biya kuɗin rijista. A baya-bayan nan ne wasu jami'o'i suka sanar da ƙarin sama da kashi 100 cikin 100 na kuɗin rijista. Lamarin da ka iya tilasta wa ɗalibai da dama barin karatu. Ilyasu Kasimu ya zanta da wani ɗalibin jami'ar Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda ya bayyana masa irin barazanar da karatunsa ke fuskanta dalilin wannan ƙarin kuɗin makaranta.
Badamasi wani ɗalibi ne a tsangayar kimiyyar sinadarai ta Jami'ar Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. A da, ƙalubalen da ya fi ci masa tuwo a ƙwarya shine na yajin aikin malaman jami'a. Amma a yanzu wani babban ƙalubale da ya kunno kai gare shi da sauran abokan karatunsa shine batun ƙarin kuɗin makaranta, inda hukumar jami'arsa ta Jos ke cikin jami'o'i mallakan gwamnati a Najeriya da suka yi ƙarin kuɗin makarantar daga kashi 100 har zuwa kashi 200.
Hankalin ɗalibai yanzu a tashe yake saboda batun ƙarin kuɗin makaranta. Yanzu ma dama yayin da ake zuwa makaranta, balle an samu ƙarin kuɗin makaranta. A matsayin da Najeriya take a matsayin ƙasa mai tasowa, yanzu ƙarin kuɗin makaranta ba wai taimakawa ƙasar za ta yi ba. Asali ma sai dai daɗa rusa ƙasar, saboda ɗalibai za a samu yawan ɗalibai da za su babbar makaranta. Ko da an samu ɗalibai a makaranta, ba za a samu ɗaliban da ba za su samu full attention su yi karatu ba. Haka suna zuwa makaranta za su dinga raba hankalinsu, suna zuwa neman kuɗi, suna karatu a makaranta, har a ƙarshe ba ƙarshen semester ba za a samu ɗalibi ya fito da abin da ya kamata ba.
Jami'o'in dai sun kafa hujjar ƙarin kuɗin makarantar ne saboda ƙarancin tallafi daga gwamnati. Ko da shike jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar ya ƙi cewa komai game da lamarin, amma ɗalibai da dama da na tuntuɓa ta waya sun shaida mini cewa lallai an ƙara musu kuɗin makaranta.
Ai kamar daga 40,000 yanzu ya kai ɗari da kaga ƙari ya ninki wajen guda uku kenan. So ga rayuwa kuma yanda yake ga mai, Ga yanayin tsadar rayuwa, ga wuta, ga komai, ga data da ɗalibi zai yi karatu, shi ma komai ya yi ƙara. To idan ya haɗu, siyan littattafai ma gaba gaba zai ba mu wahala.
Daman normally jami'ar mu na daga cikin wanda ya fi kowanne tsada a arewacin Najeriya. Gaskiya kamar su ABU da suna biyan 20,000 da kaza, su ATBU 20 da kaza ko 30, amma mu tun da 45,000 muke biya. To kaga suna ta cewa zai yi times two ko kuma ma a ƙara ya wuce haka.
Da inda gwamnati mai tausayin talakawa ne, tun da suka cire tallafin kuɗin mai, ya kamata ya zama karatu ya zama kyauta. Yanzu mutum zai ji da tsadar rayuwa ne, abinci ne, gurin zama ne da sauransu, tsare mai ko kuma da kuɗin makaranta da zai biya. Ana biyan 40,000 ya koma 150. In za a yi ƙara, at least ya kamata a ƙara koda 20,000 mana, amma an ƙara ninki uku. Kuma ga inda rayuwa take cikin wuri, idan mutum civil servant ne, salary ba kai mutum yake ba, ballantana mutum ya iya biyan kuɗin makarantar nan.
Duk da cewa yanzu haka gwamnatin Najeriya ta tanaji shirin bayar da lamuni ga ɗalibai domin su samu sauƙin yin karatunsu na jami'a, ɗaliban da na tuntuɓa sun koka da ƙa'idojin da shirin samun lamunin ya zo da shi.
Da a ƙasashen waje akwai abin da suke kira education for all. Za ga ana ba ɗalibi, ana rage wa ɗalibi karatu, ba wai kyauta ba, za a rage mai to the extent da zai iya. To amma a nan matakin da aka ɗauka, an ɗauko matakin education for rich ne, EFR, na wannan na masu kuɗi ne, saboda an ce an fito da loan. Loan ɗin kuma a matakan loan ɗin ma tsaro ya yi yawa, matakan da za a bi ya yi yawa, saboda kaga sai ka kawo lauya, sai kana da wani da yake aikin gwamnati ya kai mataki na 12. So wani daga ƙauye ya zo, bas a danginsa ma bai da wanda yake aikin gwamnati, kuma a ƙasar nan ma yadda ake tafiya wa ka sani ne. To idan baka san kowa ba ya zama ba za ka yi karatu ba kenan.
Gaskiya wannan wani abu ne mai kyau wanda gwamnati ta fito da tsari, amma a ganina ba kowa ba ne zai samu, saboda Najeriya na kusan sai ka san wane, wane ya san wane. A tunanina in za a yi shi abu kamar directly ne, zaka je banki ka cika form, ka yi waye, ka yi waye, to a ganina duk wanda ne ma zai samu. Amma in abu ne wanda sai ka bi ta hannun wane, wane ya bi ta hannun wane, to gaskiya ba kowa ba ne zai samu.
To ko gwamnati za ta ji kokensu ta hanyar duba barazana da ilimin jami'a zai fuskanta daga ƙarin kuɗin na makaranta? Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Husaina Muhammad ta jiyo mana ra'ayoyin wasu ɗaliban jami'ar Maiduguri kan yadda ƙarin kuɗin makaranta zai shafi karatunsu.
Don duba da yanayin tsadar rayuwa da muke fama da ita a Najeriya, kuma aka zo aka ƙara kuɗin makaranta a cikin lokacin da kaman ba daddaɗan lokaci ba. So gaskiya ya yi affecting ba iya ni ba, students da yawa a makaranta. Amma quite sure dole za a samu, saboda kowane uwa ko uba ƙarfin shi daban yake. So dole akwai wanda ya taɓa. Yanzu kamar tsari na student loan da shugaban ƙasa ya kawo, kaga magana yake akan yanda za a taimaka wa ɗalibi ya yi rajista a makaranta. To zai iya zama yana da advantage. Daɗin shi shine idan baka da shi za ka iya samu ka biya in an baka loan ɗin, ka yi registration ɗin. Amma kuma rashin daɗin shi shine za ka iya gama makaranta da bashi da yawa a kanka. Kuma yanayin yadda rayuwa take wahala, zai iya yiwuwa ka gama makaranta target naka wani abu daban ne, ga bashi kuma da yawa a kanka. Za ka tsaya kana tunanin in biya bashi ko kuma in tsaya in yi concentrating akan yadda zan yi building future na.
Gaskiya kan karin kuɗin makarantar da an mana, gaskiya wasu iyayenmu kan ba su da shi, wasu ma sai dai su cire yaran su a makaranta su kai su ko wannan Federal Polytechnic Ramat, wasu kuma ko State University. Wasu ma da fees da ma aka kara, wani ma shi yake yi wa kanshi makaranta, wasu kuma iyayensu yara suna da yawa, maybe ma akwai yaran da suke secondary school, primary school, ga kai a ciki, maybe ma gidan kuma ba kai kaɗai ba ne a cikin university, kuna da yawa. So ba lalle ba ne wasu iyayenmu su ce za su yi mana dukan mu, ga na gida kuma ga na cikin university.
A gaskiya karin kuɗin makaranta ba ƙaramin cutarwa ba ne ga ɗalibai, musamman ma na arewacin Najeriya. Domin la'akari da yanayin fitintunu da muke ciki a arewa maso gabas, sannan idan aka zo aka ce za a ƙara mana kuɗin makaranta, kaga abun ba yi mana daɗi zai yi ba. Sannan iyaye ma yawanci abubuwan da suke yi a da wanda suke samun kuɗi kamar su noma, su kamun kifi, yanzu ya zo ya ragu.
Saboda haka ta ya za a samu kuɗi wanda har za a ci abinci ya rage, a biya kuɗin haya, a biya kuɗin yara ƙanana wanda suke zuwa makarantar secondary school, sannan da primary school, sannan a sake biya wanda yake jami'a?
Gaskiya ƙarin kuɗin makaranta ya shafa karatuna sosai, saboda yanzu da me za mu ji a duniyan nan? Da tsadan kuɗin transport money da muke zuwa da shi, koko kuma da tsadan abin da aka ƙara mana. Mu gaskiya abun nan kwata-kwata bai mana ba, ya kamata mu samu canji gaskiya. Dan da a ce an rage wannan abun, akan iya zuwa da mu da napep, amma yanzu saboda ƙarin abin da aka yi, gaskiya za mu samu wanda ba za su taɓa zuwa makaranta ba in dai akan wannan abun ne. To yanzu an ce za a ba mu bashin tallafin karatu. Da wanne za mu ji a ciki? Bashin da za a ba mu, idan aka ba mu bashin ma, da me za mu zo mu biya? Ya kamata a taimaka dai a bar mana, ba dai bashi ba.
Gaskiya wannan ƙari da aka samu na school fees wanda ya jawo da yawa ma ba a makarantar ma sai dai su haƙura da shi. Saboda an samu wani an yi triple na registration fee nashi, wani kuma an yi doubling. Don saboda wani yanzu shi yake ɗaukan ɗawainiyan kansa, sai ya zo school ɗin tukunna zai fita ya je ya nemi abin da zai yi, and after tukunna ya dawo makaranta ya zo shi ya yi karatu tukunna ya ƙara fita ya nemi abin da zai yi ya samu ya biya wa kansa transport ma apart from the registration.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To bari in sake dawowa gare ka, Malam Tijjani Muƙaddas. Ana cewa karatu a jami'o'in gwamnatin tarayyar Najeriya kyauta ne. Ka yi mana ƙarin bayani a game da dalilan da ya sa jami'o'in ke buƙatar ɗalibai su biya kuɗin rijista.
Na'am, a gaskiya akwai jami'o'i a Najeriya wanda a yanzu suka ƙara kuɗin registration na ɗalibai. Wanda hakan da suka yi su ma ba wai a son ransu ba ne a tunanina. Domin kin san abin da ya sha faruwa tsakanin ƙungiyar malaman jami'a da kuma gwamnatin Najeriya akan neman ƙarin kuɗi da sauransu da suke yi. To ba wai dalilin da yasa suke neman ƙarin kuɗaɗen nan domin su tafiyar da su gudanar da harkokin jami'an nan. In ta gwamnatin Najeriya za ta ba su kuɗaɗe sosai na gudanarwa a makarantar nan, na tabbatar maki a Najeriya akwai jami'o'in ma da za su iya cewa ilimin ya zama free, ba sai ɗalibi ya biya wani registration ba. To amma gwamnati ta gaza ba su waɗannan kuɗaɗen da za su tafiyar da wannan makarantun. Da haka ba yadda za su yi, dole su ƙara kuɗin makaranta. In sun ƙara wannan kuɗin makarantar da shi ne kuma za su yi amfani da shi wajen gudanarwa a wannan makarantar. Sannan kuma wani abun nake gani, yadda yanayi ya zo shi na tattalin arziki a Najeriya, ita kanta gwamnatin Najeriya fama take da kanta. Ya kamata su shugabannin jami'o'in nan su ma su gane cewa to fa babu kuɗi a ƙasar nan misali, ya kamata sassauta waɗannan ɗaliban. Misali, da yaro yana biyan 50,000, yanzu an ce sai ya zo ya biya 100,000. Gaskiya kuɗin nan ya yi yawa. A dalilin haka da yawa daga cikin ɗaliban Najeriya sun ajiye ma karatun sun fasa. Wasu kuma da suke so su shigo saboda tsadar kuɗin makarantar sun ma haƙura da shigowa makarantar. To kin ga wannan abu ne da ya zamanto akwai matsala ta gwamnati ta ɓangare guda, sannan akwai matsala su ma na shugabannin makarantu. Ai ɗan kuɗin da ake baka ma za ka iya manajin da shi a cikin makarantar ka yi aiki da misali ga jami'ar Abuja da muke ganin ta ko da yaushe. Shekarun baya in ka zo jami'ar Abuja kamar secondary school take. Amma yanzu da aka samu wani shugabanci, wani shugaba ya zo na makarantar, ya gyara makarantar wanda za a iya kwatanta ta da manyan jami'o'i a Afirka. To da haka ni dai ina ganin gwamnati ya kamata a nan ta duba wannan abu.
Da ta je ta kashe wa'incan kuɗaɗen ana ba wa ɗalibai wai bashi wanda ba lalle ne a iya biya ba ko ba lalle su iya samu ba, a ba wa jami'o'i waɗannan kuɗaɗen domin su gina jami'o'in nan da wannan kuɗin. In Allah da in aka yi haka za a sami ingantaccen tsari na karatun jami'a da na polytechnic da na College of Education. Amma idan gwamnati ta ɗauke hannunta akwai matsala.
To kaji yadda ɗalibai ke kokawa da ƙarin kuɗin makaranta yanzu. Akwai masu ganin cewa wannan shirin bayar da bashin karatun da gwamnati ta ɓullo da shi wata hanya ce ta mayar da karatun jami'o'i ya zama na kuɗi. Me za ka ce?
Gaskiya ne, wannan haka ne. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan. Gwamnati tana so ta ɗauke hannunta a jami'o'i, ta daina ba wa ma jami'o'in kuɗi. Da haka su kuma jami'o'i a ina za su samu kuɗi in ba gun ɗalibai ba? Wannan shine dalili. Gaskiyar abin magana shine abin da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin ta yi ba abu ne mai kyau ba, kuma ba abu ne da zai kawo mana ci gaba ba. Ilimin nan shine wani abu, musamman da ilimin nan na matakin farko da kuma shi wannan na gaba da secondary school. Idan an masa riƙon sakainar kashi zai kasance a ƙasa babu ilimi. Sannan duk ƙasar da babu ingantaccen ilimi za ka same ta da talauci, za ka same ta da rashin kimiyya da fasaha, za ka same ta da yunwa, za ka same ta duk wani abu da ya kamata. Don haka ina kira da gwamnatin Najeriya ta duba wannan abu. Ta duba wannan abu, su ba haka aka masu ba. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba Amurka ya zo ya yi karatu a nan Chicago ba, ai ya ga yadda tsarin yake. Haka ya kamata ya zo ya yi mana a Najeriya. Muna murna mun samu sabuwar gwamnati, ya kamata ta zo mana da wani abu wanda gwamnatin baya ba ta zo mana da shi ba. Ɗaliban nan 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, kuma ka ƙara masu. Ɗan Najeriya ya kamata ya sami ilimi free. Gwamnati da za ta iya biya masu kuɗin makarantar gabaki ɗaya. To in an baka ma kuɗin makarantar, ya za ka yi da kuɗin cin abinci da gun kwana da sauransu? Wannan ma ya fi kuɗin makarantar yawa, wanda gwamnati ya kamata ta duba ta gani. Ce wannan 'ya'yan nan namu ne, ta taimaka masu, ta zo da tsari mai kyau wanda zai ba wa duk wani ɗalibi na makarantar gaba da sakandare dama ya zo yi karatunsa ba tare da ya sha wahala ba, daga kuma ko ina yake, kuma ko ɗan wane ne. Amma yanzu karatu zai zama kawai sai ɗan mai kuɗi ko kuma da wanda yake kasuwanci, to akwai matsala.
To Malam Tijjani Muƙaddas, muna godiya da ka kasance tare da mu.
Na gode sosai, madalla.
A makon da ya gabata ne Kotun Kolin Amurka ta yanke hukuncin hana amfani da tsarin ware wasu guraben ɗaukan ɗalibai a jami'o'i bisa launin fatar ɗalibai. Ga fassarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka Katherine Gypson.
Kotun Kolin Amurka ta kawo ƙarshen tsarin nan na shekaru da dama na yin la'akari da launin fata wajen ɗaukar ɗalibai a kwalejoji da jami'o'i a wata shari'ar da ƙungiyar ɗalibai mai sa fafutukar tabbatar da adalci a guraben ɗaukan ɗalibai a makarantu, waɗanda suka zargi Jami'ar Harvard da Jami'ar North Carolina Chapel Hill da nuna wariya ga ɗalibai dangane da launin fata. Shugaba Joe Biden ya ce bai kamata wannan matakin kotun ya sauya manufar cimma daidaito a manyan makarantu ba.
They should not abandon their commitment to ensure student bodies of diverse backgrounds and experience that reflect all of America.
Biden ya ce bai kamata su yi watsi da ƙudurinsu na tabbatar da ana samun ɗalibai da na wurare daban-daban masu gogewa daidai da al'adun Amurka. Amma ga masu na'am da wannan ƙuduri, wasu daga cikinsu sun ce matakin da aka soke ya shafe su, don haka suka yi maraba da shi.
The color of your skin should have nothing to do about it.
Launin fatar mutum bai kamata ya shafi komai ba, don haka idan kwalejoji suka ci gaba da ɗaukar ɗalibai bisa kalar fatarsu, muna komawa ƙasa mara adalci da kuma ƙasa mai son zuciya.
So colleges continue to judge applicants based in part on their racial demographics, we are becoming a less just.
Matakin mai manufar yin la'akari da ƙabilanci ko launin fatar ɗalibai da ke neman ilimi mai zurfi wani abu ne da ya kasance tun daga shekarun 1960. Manufar dama ita ce don haɓaka damar ɗaukar ɗalibai waɗanda launin fata ko ƙabilanci ya sa aka bar su a baya da kuma ƙarancin damar samun ingantaccen ilimi.
We can expect to see about a 10% drop.
Yanzu muna iya tsammanin ganin kusan raguwar kashi 10% na baƙar fata ko na Hispanic wajen rajista a cikin manyan jami'o'i a cikin ƙasar, irin waɗannan jami'o'i da za su yi la'akari da launin fata saboda suna gasa wajen ɗauka. A ra'ayin kotu, babban alƙalin kotun John Roberts ya ce kawar da wariyar launin fata yana nufin kawar da matsalar kwata-kwata.
It's a fair outcome to have a
Yana da kyakkyawan sakamako a samu daidaito daidai ga kowane ɗalibi ba tare da la'akari da launin fata ba.
equal consideration for every student, regardless of race.
Amma alƙalai uku na kotun sun ce kawo ƙarshen ɗaukan ɗalibai da ake yi kan launin fata zai ƙara rashin daidaito.
Wata da ta kammala karatun digiri na Jami'ar Harvard ta shaida wa Kotun Ƙoli cewa ba za a iya cire asalin nuna wariyar launin fata daga rayuwar ɗalibai ba.
I would not have been able
Da ba zan iya ba da cikakken labari ko ni wace ce ba, inda ba don wannan tsari ba. Zan kuma ƙara da cewa ina matuƙar alfahari da cewa ni Ba'amurkiya 'yar asalin China ce. Matsayina na Ba'amurkiya, ina ganin wannan wani muhimmin ɓangare ne na labarina. A cikin wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta Yahoo News YouGov a watan Yuni 2023, kashi 41 na Amurkawa da aka yi bincike sun ce sun goyi bayan manufofin ɗaukar ɗalibai ba tare da la'akari da bambancin launin fatarsu ba.
Basirar AI kamar ChatGPT suna zuwa da wasu sabbin matsaloli a fannin ilimi na Kenya, kamar yadda lamarin yake a wasu ƙasashen. Akwai marubuta da dama a ƙasar waɗanda ke taimaka ɗaliban jami'o'i wajen yin ayyukan da aka ba su a makaranta. Wasu daga cikin marubutan sun ce basirar AI tana kawo musu cikas ga kasuwancinsu, yayin da wasu malamai ke nuna damuwa kan yadda basirar ta AI za ta ɓata ɗalibai su koma yin cuwa-cuwa. Ga fassarar rahoton Muhammad Yusuf daga Nairobi.
Tony Ambula yana aiki ne a matsayin mai taimakawa ɗaliban jami'a yin ayyukan da aka ba su a makaranta a Kenya da sauran ƙasashe masu magana da Ingilishi. Yana iya yin rubutu game da batutuwa da yawa, amma banda na doka, injiniyanci da gine-gine. Sai dai Ambula ya ce samun buƙatun aiki ya ragu, lamarin da ya ce ƙaruwar basirar AI mai rubuce-rubuce ne ya yi sanadiyar haka. Ambula ya ce yana ƙoƙarin sanin wannan fasaha da ke ta yi masa barazana.
AI has negatively affected our workflow so that such that at some point we really got less work.
Basirar AI ta yi mummunan tasiri ga ayyukanmu ta yadda samun aiki ya ragu. Kana tsoron ko za ka iya biyan buƙatun yau da kullum.
You were afraid if you could meet your bills because there was less work.
Amma a cikin watanni, na sami damar saka kaina cikin aiki da fahimtar AI, har ma da ƙoƙarin guje wa hanyar gargajiya ta samun abokan cinikayya da na samun aiki.
But over the months, I've been able to put myself into working.
A Kenya, masu digiri na jami'a marasa aikin yi sukan shiga aikin rubuce-rubucen don samun aikin yi. Wasu suna biya su shiga ta yanar gizo don haɗuwa da ɗalibai masu neman ayyukan rubutu. Marubuci Kelvin Okumu ya ce AI ba ta kashe masa abokan cinikayya ba kawo yanzu.
Personally, my work is still the same. I'm still getting work from my clients.
Ni kaina aikina yana nan yadda yake, kuma har yanzu ina samun aiki daga abokan cinikina.
Students are still approaching me for
Har yanzu ɗalibai suna tunkara na don ayyukan rubuce-rubuce na ilimi, don haka zan iya cewa ChatGPT bai shafe ni ba a halin yanzu, amma ba za mu iya hasashen makomar gaba ba saboda har yanzu sabon abu ne.
academic writing services. So I can say ChatGPT has not affected me at the moment, but we can't predict the future because ChatGPT was born, I think, early this year
Sannan ba za mu iya tsinkaya ba saboda fasaha tana tafiya da sauri sosai.
or sometimes back. So we can't predict because technology is moving so fast.
A cewar wani bincike wani dandalin ilmantarwa ta yanar gizo, 880 daga cikin 1,000 na Amurkawa da aka bincika sun yarda suna amfani da ChatGPT don ayyukan aji. Wannan kayan aiki na iya samar da rubutu akan batutuwa daban-daban da rubuta labarai. Wasu malaman sun damu cewa amfani da shi na iya lalata darajar ilimi kuma ya hana ɗalibai damar koyo.
And lecturers, we need to see how we can structure these assignments so that students can't just get away with them easily by copying and pasting back.
Malamai, ya kamata mu ga yadda za mu iya tsara waɗannan ayyuka ta yadda ɗalibai ba za su iya dabaru ba ta hanyar su kwafa su liƙa.
So we have to be aware of what these tools can do, even as lecturers, and then see how we can guide our students so that they use technology as an enabler.
Don haka dole ne mu san abin da waɗannan kayan aikin za su iya yi ko da a matsayinmu na malamai, kuma mu ga yadda za mu iya jagorantar ɗalibanmu ta yadda za su yi amfani da fasaha a matsayin mai taimaka musu. Yayin da wasu jami'o'i suka hana yin amfani da kayan aikin AI, wasu kuma suna bin hanyar taka-tsantsan. Duk wata shawarar da makarantun suka yanke, Ambula ya ce zai ƙara fahimtar AI don ci gaba da kasancewa cikin kasuwancin rubutun ilimi.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.